Na ce to fa, gashi na kamar yadda kuke gani, Ahmed XM ya dawo da uwar gidansa. Dama ana ta raɗe-raɗe akan zai dawo da ita, wasu na cewa ha'a, to amma ai saki uku ne tsakanin su, shin ta kuma yin wani aure ne, waye ya tashi ya dawo? To kawai sai gashi nan boom, wannan Juma'a kawai ta saka, gashi nan kamar yadda kuke gani, ta saka wannan kuɗin sadakinta, kuma aka tabbatar da ɗaurin auren da Ahmed XM aka yi. Comment na farko anan ke cewa, dan Allah ku ɗauki darasi, ku daina kawo auren ku social media. Wallahi baki kaɗai yana lalata mutum, sai a zo ana cewa asiri aka yi wa mutum. Allah ya bada zaman lafiya, amma dan Allah a haƙura da kawo rayuwar aure media. Comment na ƙarshe ke cewa, "Please stay away from social media." Wato shi ma da sai magana da yake faɗa kamar da na farko ya bayar. Comment na farko anan ke magana akan cewa, to shin yana nufin cewa ta yi auren kisan wuta kenan? Akan dama na ga muku gashi na dai kuna gani, tace saboda lokacin da ta duba saki uku ya mata. Gashi na dai kuna gani an fara hayya hayya. Wannan take cewa a'a, ai lawyer ɗinta da kanshi ya faɗa cewa saki uku ne, ko dai wani abu aka ɓoye, waye ya tashi ya dawo? Saboda lokacin dukkan mu mun gani an saka abubuwan su, ba a ɓoye aka yi shi ba, irin an kawo komai social media, har lawyer ɗinta ma ya faɗa kan saki uku ne tsakaninta. To kuma ba a ji labarin aurenta da wani wata, aka ji kuma cewa ta kuma yin auren, ta kuma gidan mijinta. Comment na farko anan ke cewa, kullum dai da labarin da zamu ji, ta yi dariya. A to ta faɗi gaskiya. Ga waɗanda ba su san labarin ba, kamar da na faɗa muku, komai yana nan online, komai a social media aka fara. Ita wannan ita ce Safiya, wannan kuma ita ce Safira. To shi kuma Ahmed XM, idan kuka duba za ku gan shi, ko kuma a cikin wannan bidiyon za ku gan shi ta ƙarshe, shi yana soyayya da wannan Safira ɗin tun suna ɗan kuci kucin su, ina jin irin shekara 10 shan nan suke TikTok, suke yin bidiyo tare, suna yin abubuwa, har ana tunanin ha'a, wannan ƙananan yaran suna soyayya, ko an musu aure ne, kaza kaza kaza. Lokacin dukkan su shekarun su 10 sha sha haka ne suna TikTok. Zai yi wuya a ce kana TikTok baka san su ba a wannan shekarar. Safira da Ahmad suna yin abubuwa su kamar ma'aurata, ta goya goya ta, su yi tsalle, su yi wannan, su yi wannan. Boom, sai aka ji labarin Ahmad ya yi aure kuma ya auri Safiya. Shikenan fa duniyar social media ta rikice, duk inda ka shiga maganar su, inna lillahi, ashe da man ba mata ba, bai aure ta ba, wannan abubuwan da suke ashe ba mata da miji bane, waye ya tashi ya dawo? Aka dinga magana. Idan kuka duba YouTube channel ina jin za ku kalli video din su lokacin tun suna yan samarin su, kuci kuci abin su da ita da Ahmad, ita Safira da Ahmad ɗinta. To kawai sai kuma aka ji kuma ya aure Safiya. To a wannan lokacin ina jin har wata malama ta fito ta yi magana akan abin da irin yadda ya za a iyaye su bar yara Safira da Ahmad haka nan, ashe ba ma'aurata bane, kaza kaza. Magana dai haka nan, kowa dai yayi maganganu a wannan lokacin. Ni karan kaina lokacin kamar na yi ihu saboda kalar wani irin takaici haka da tausayinta da ya kama ni. Ita kuma Safiya, ita ma wanda zai aure ta kawai shi ma ganin aurenta kawai yayi, aka ce irin ita Safiya ɗin kenan wanda ta aure Ahmad a wannan lokacin. Kun fahimci wannan labarin? Ahmad yana soyayya da Safiya da Safira, Safiya tana soyayya da saurayinta. To kawai sai ashe kuma suna, ita Safiya da Ahmad ashe suna soyayya su kuma a ɓoye, kowa dai haka nan. To kawai shikenan Safira kawai ta ga Ahmad ya aure Safiya, ita ma Safiya saurayinta kawai ya gani kawai ta aure Ahmad. Aka dinga magana, aka ce ai saboda kuɗi ne, waye ya tashi ya dawo, ta ƙi saurayinta ta zo ta aure Ahmad saboda ta ga Ahmad ya fi saurayinta kuɗi. Maganganu dai haka ne da aka saba haka na a social media, aka dinga rahotanni. Shi kan Ahmad da Safiya suna soyewansu kawai, ana nan ana nan, kawai boom, Ahmad ya ce shi fa sai Safira, tsohuwar zuba kawai ya ce to kawai aka je kuma ya auri Safira. Sai yan social media aka fara team Safira, team Safiya, wannan na haka, wannan na haka. Wasu sun ji daɗin auren, wasu ba su ji daɗin auren ba. Kawai mutane da yawa dai sun ji daɗin auren, saboda da yawa suna ce ya gama jikwalkwala ta ya je auri Safiya, kaza kaza kaza. So lokacin auren kawai duk inda ka shiga an ji daɗin auren nan, daɗin daɗi. Do kafin ya auri Safira ɗin, ita Safiya ta haihu, ta haifa mishi ɗiya. Bayan ya auri Safira, ita Safiya kuma abin bai mata daɗi ba, haka nan haka nan, waye ya tashi ya dawo, suka dinga kuma habaici a TikTok, rikici haka nan haka nan, ana team Safiya, team Safira, waye waye, haka nan kawai. Before you know, kawai shikenan ya ba masa Safiya red card, ya sallama Safiya. Kasancewar akwai ɗiya a tsakanin su, sai ku gani kuma lokacin birthday ɗin diyar tasu, in kuka ga, ai ina jin lokacin na saka muku a YouTube, sai dai kamar na zo na delete din shi, amma ai kun ga irin chemistry ɗin da aka dinga yi, irin dai haka nan haka nan. To shi ma ya je da shi da abokan shi wurin birthday ɗin diyan shi, shine aka yi waye waye. To haka nan dai albarkacin diyan shi, kusa inda rabuwa tsakanin rabuwan nan fa baya gama rabuwa. To yana tare da Safira ɗin shi, har ta buɗe wani shago haka nan, gashi nan kuna gani, Darar Safira. Kuma duk wanda ya siya jallabiya ko abaya ne a wannan shagon, shine yake kai delivery, shine waye waye, suna buga soyayyan su dai haka nan. To shine kuma sai yanzu aka ce kuma uwar gidan ta koma gidanta. To kuma menene abin da ya faru kenan? Me za ku ce? Wani fata za ku yi masu? Allah ya taimaki Safira, ya kara mata haƙuri, ita ma ya bata nata diyar ko dan nata. Ita kuma Safiya, Allah ya haɗa hankulan su. To shine dai ake ta kan cewa to abin da suka yi a baya kasu kuma maimaita shi a yanzu, su ɗauke auren su daga social media. Ƙarshen rahoton kenan.